Wayanda suke son su san wane ne mijin Rahama Sadau su kalli wannan bidiyon domin gano wane ne mijin Rahama Sadau a cikin wannan bidiyon. Har yanzu dai ana ta muhawara inda mutane suke son su gano cewa wai wane ne wannan Ibrahim Garban wanda ita Rahama Sadau ɗin ta aura a satin da ya gabata. Da fara an yi tunanin wannan na farkon shi ake ta yaɗawa akan cewa shine mijin Rahama Sadau, sai daga baya kuma aka ƙara wallafa wannan hoton wanda ake cewa shine mijin Rahama Sadau. A ɗaya babin hoto na uku kuma aka kuma wallafa wannan hoton wanda ake cewa shine mijin Rahama Sadau. To ita dai jaruma Rahama Sadau tun ma farkon wannan aure nata ta yi wasa da hankalin mutane da dama, inda da aka ji cewa ita Rahama Sadau ɗin za ta yi aure, nan take ta yi wasa da hankalin mutane ta canja akalar abun, wanda aka nuna cewa ai ƙanwata ce za ta yi aure ba ita Rahama Sadau ɗin ba. Ai kuwa mutane suka yadda akan cewa ita Fatima ita za ta yi aure ba wai Rahama Sadau ɗin ba. To sai satin biki ya shigo, inda a nan ne aka tabbatar da cewa ashe ita Rahama Sadau ɗin ita za ta yi aure ba wai ƙanwata ta ba. Ita ƙanwata ta ma a lokacin da aka dinga cewa ita za ta yi aure, wallafa hoton Salim Iliyasu aka dinga yi tare da ita Fatima, ana cewa shine zai aure ta. To sai dai wannan abu ne na midiya, tunda ita Fatima ma bata fito ta bayyana cewa Salim Iliyasin shine zai zamanto angonta ba. Aka cinye wannan sati dai ana ta musu akan cewa Salim Iliyasu shine zai auri Fatima, wato ‘yar uwa ga Rahama Sadau. To bayan an cinye wannan sati, an shigo sati na biyu, sai aka gano cewa ashe ita Rahama Sadau ita ce za ta yi aure ba wai ƙanwarta ba. Sai dai ɗan uwanta ya bayyana dalilin da yasa suka yi wasa da hankalin mutane har aka yi tunanin cewa ita ‘yar uwar tata ita ce za ta yi aure ba wai Rahama Sadau ɗin ba. Sun ce suna gudun bakin mutane ne da kuma surutai na mutane, shi yasa aka ɓoye abin har sai da ya fito fili, sannan mutane suka gane cewa ita Rahama Sadau ɗin ita za ta yi aure ba wai ‘yar uwarta ba. Tabbas abin da suka yi shine daidai, domin baki masifa ne. Idan wani zai faɗi alkhairi to wani sharrinsa zai faɗa. Shi yasa da abin da za ka yi, yi iya ƙoƙarinka kaga ka ɓoye duk wani abu da za ka yi ya zamanto sirri ne daga kai sai ‘yan uwanka. ‘Yan uwan naka ma sai ka tabbatar da waɗanda ba su da surutu, sannan za ka zauna ka yi maganar sirri tare da su. Wasu ma za ka ga cewa in dai maganar sirri ce daga mahaifiya sai kuma mahaifi, su kaɗai suke yin maganar sirri, ba sa faɗawa ko ‘yan uwansu ne har sai abin ya tabbata. Saboda haka yi ƙoƙari kai ma ka zamanto mai riƙe sirrinka, ba wai koyaushe ka dinga faɗan abin da kake son ka cimma ba, domin ba kowa ne yake neman ka da alkhairi ba, wani saɓanin haka yake neman ka da shi. To mu dawo kan maudu'in da muke magana a kai game da auren ita Rahama Sadau, wanda har yanzu mutane suke son su gane cewa wai wane ne wannan angon Rahama Sadau ɗin da ake ta son a gano. Wani bayani ya fito daga wata majiya ɓoyayya inda aka ce ga baki ɗaya hotunan da ake wallafawa na mazaje guda uku ana zargin cewa babu angon ko guda ɗaya. Wasu kuma suna tunanin cewa akwai angon a cikin wa'innan guda uku. Saboda haka ku duba mana sosai a cikin wa'innan hotunan, shin wane ne kuke tunanin shine angon Rahama Sadau? Idan na farko ne angon Rahama Sadau, sai ku sa mana ɗaya a comment section. Idan kuma na biyu ne kuke zargin shine angon Rahama Sadau, sai ku rubuta mana biyu a comment section. Idan kuma na uku ne kuke tunanin shine angon Rahama Sadau, sai ku rubuta mana uku a comment section. Za mu yi amfani da wa'innan bayanai naku sannan mu faɗa muku gaskiyar al'amari game da wane ne angon Rahama Sadau.